Min al-huda wal furqan. To Ramadana watan Alƙur'ani ne, Alƙur'ani watan Ramadana ne. So da haka kenan, wato kamar ka ce gaba ce aka same ta duka a lokaci guda, kuma gabar da take mai kyau, mai ban sha'awa, wacce take mai cike da sirrin gaske. Watan Ramadana wata ne mai girma, shi yasa da Allah ya tayi saukar da Alƙur'ani sai ya saukar da shi a watan Ramadana. Kuma da zai saukar da shi sai ya ba wa annabin da ya fi kowane annabi girma da daraja a gurin Allah, shine Annabi Muhammadu. Ya saukar da shi a wata mai girma, ya kuma ba annabin da ya fi kowanne girma, kuma a dare mai girma. Duk watannin musulunci da muke da su guda 12, babu watan da Allah ya faɗe shi kai tsaye Alƙur'ani banda watan Ramadana. Tun daga Muharram zuwa Zulhijja ba kowane wata Alƙur'ani da Allah ya zancensa ya faɗi sunan watan, ya ce wannan shine wata mai suna kaza, banda watan Ramadana. Shi kaɗai Allah ya faɗa, ya ce shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran, shi kaɗai ne. Amma har ashhurul hurumi da girma da matsayi da daraja da Allah ya faɗa a kansu, kamar yadda Allah ya ce inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum zalika dinul Qayyim. Wannan hudun ma bai faɗe su ba, amma ya faɗi watan Ramadana. To kaga kenan, wato a haɗa a zauna a yi walima don godiya ga Allah, wannan abu ne mai kyau, abin a taya murna ne. Saboda Alƙur'ani littafi ne na Allah Maɗaukakin Sarki, yana cikin littattafan da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar wa annabawa. Kowane annabi da irin littafin da ake bashi, kuma ana bashi gwargwadon mu'amalarsa, gwargwadon matsayinsa. Amma mu da Allah ya tashi namu annabin sai ya bashi mu'ujizarsa, shine Alƙur'ani. Shi yasa Alƙur'ani ya zama gagara koyo, gagara gasa, kuma ya fi ƙarfin kamawa a cikinsa da kuskure ga dukkanin wani kaunu. Shi yasa Allah da ya tashi Alƙur'ani ya kuwaye, ya ce qul la in ijtama'atul insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran, ya ce me, la ya'tuna bi misli walau kana ba'dhum li ba'dhin me zahira. Allah ya ce ya Rasulullahi, ga yawa halitta duka, idan mutanen farko da na ƙarshe za su haɗu, aljanun farko da na ƙarshe su haɗu a kan su zo da Alƙur'ani irin wannan naka Alƙur'anin, Allah ya ce ba za su iya zuwa da shi ba, duk ko da ‘yan uwansu su ya su za su dinga taimakon juna. Shi yasa shi Alƙur'ani da Allah ya saukar da shi sai ya zama gagara koyo, domin Allah ya saukar da shi a zama mu'ujiza ce ta manzo Allah. Larabawa suna cikin mutanen da Allah ya musu kaifin ƙwaƙwalwa da kaifin basira. Ibn Abdul Barr yana cewa Balarabe yana iya ɗaukan kashin raƙumi ya dinga kallon kashin yana juya sai masa baiti 500 yana waƙa yana bansa. Baiti 500. Kuma a baiti 500 ɗin nan, baitin farko ba zai yi daidai da na biyu ba, na biyu ba zai daidai da na uku ba, sai baiti 500 yana juya shi yana faɗansa saboda kaifin ƙwaƙwalwa da basirar da Allah ya musu. Amma dan Allah ya ƙure su sai ya ce to ga Annabi Muhammadu na turo muku. Shi kuma da na turo shi zan ba shi mu'ujiza da yawa. Duk wani annabi da ya zo da wani abu da al'ummarsa ta firkice, ta gigice a kansa, Allah ya ce ya Rasulullahi zan baka irinsa, kuma zan baka kai kuma naka wanda ba su da shi. Shi yasa idan annabi ya yi ƙaraji ya ɗaga abu ya ce wannan mu'ujiza ta ce, to sai Allah ya ce ya Rasulullahi kai ma na baka irin wannan. Duk a koginka ma suka samu, don wa kulluhum min Rasulullahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-dini. Kowa ka gan shi a kogin manzo Allah ya samu. Ai Daga mafi girman abin da halitta ba ta iya yinsa shine abu guda uku. Shine ido ya cire a me da shi, wannan ba wani likita a duniya da ya sai wannan, domin in ido ya fita ba zai koma ba, ya koma ya aiki ba zai ba. Sai Allah ya ce Annabi Isa, na baka irin wannan. Sai yake yi kauni da mutanen Annabi Isa suka ruɗe. Sai Allah ya ce to ya Rasulullahi, kai ma bari in baka irin wannan, dan wanda suke jin can kurewa ce, to bari in baka irinsa. Shi yasa Katada da aka je aka ciro masa ido, idan ya ɗauko da ƙura da datti a jikinsa ya kawo shi gurin manzo Allah. Shugaba ya ɗauki idan ya goge ya kaɗe, ya ce buɗe buɗe, ya danna masa idansa, yana danna masa itofi, ice ya ka gani? Ya ce wallahi ya Rasulullahi, wannan yana gani fiye ma da wanda bai ci ciwon ba. Sai da ya dawo, domin dukkan ido likitoci suna cewa dukkan ido baya ba da labarin abin da yake sama da kilomita 3. Dukkan ido, mafi yawancin ido kilomita 1 yake gani da ɗan kaɗan. Duk abin da yake bayan gurin ruwa zai gani. Amma shi nasa daga wannan lokaci da manzo Allah yana iya ganin sama da haka. Ɗaya kenan. Daga abin da Allah yake ba annabawan shine a samu ciwo ya warke, kamar yadda manzo Allah ya yi wa Salamatu bin al-Akwai, ya je yaƙi aka sare kafa, sai ya ɗauko kafar ya kawo ta gurin manzo Allah. Ita Rasulullah, an cire kafar nan, kai mata addu'a ta kowa. Manzo Allah ya ce ka yi haƙuri ka samu aljanna. Ita Rasulullah, a me da kafar dai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tofi ya addu'a aka me da kafar. Ya tashi zai taka, ya kasa taka ta da ƙarfi. Manzo Allah ya ce danna na gani, bugata a gabana na gani. Ye haka zai buga, sai na Umar ya zara takobi ce in ka buga kafa a gaban annabi sai na sake cire ta wallahi. Sai dai ka bugo ta daga nesa mu gano sai ka dawo. Ya je bugo kafar ya dawo, ice ya Rasulullahi ta zauna. Sai ce kuma ina tunin aljanna. Manzo Allah ya ce ai gyaran kafa ka ce. Ce ya Rasulullahi, da aljanna da gyaran kafa duk naka ne. To wannan irin abin da Allah ya ba annabawan baya ne. Ko kuma Allah ya ba wa annabi littafi sai ya ce to na baka kuma ka kula da kayanka. Shi yasa duk littattafan annabawan baya ana samun ƙari da ragi. Sai ka ji ga New Testament ga Old Testament. Amma Alƙur'ani ka taɓa jin sabon bugu da tsohon bugu? Bugun jiya shine bugun yau kuma shine bugun gobe. Ba wanda yake da wannan sai Alƙur'ani. Dan Allah Maɗaukakin sarki ne ya faɗa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ya Rasulullahi, mu dai mun saukan maka amma ban mu za mu kiyaye shi. Shi yasa mutum ya karanta Alƙur'ani ba daidai ba sai kaga ɗan shekara 7 ya nema gyara. To mu sani wanda duk Allah ya bashi Alƙur'ani, Allah ya gabe mai baiwa komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda Allah ya bashi Alƙur'ani ya ga wani abu da yake wanda yake ganin ya fi nasa, to ya ajiye mai girma ya ɗauki ƙarami. Saboda me? Saboda sirri da yake ciki. Shi yasa malamai suka ce Alƙur'ani shine matattarun komai. Ya fara ɗigon ba ya ƙare da sinun ko? Ya fara ɗigon ba na bismillah ya ƙare da sinun minal jinnati wan nas. Idan ka ɗau ba'un ka ɗau sinun ka haɗe sai ta baka bas. Idan Balarabe ya ce maka bas kuma yana nufin inƙida'ul ƙauli, duk wani zance ya ƙare. To Alƙur'ani shine bas, shine inƙida'ul ƙauli. Shi yasa malamai suka ce kana cewa bismillah to ka faɗi Ƙur'ani farkonsa, ka faɗi ƙarshensa, ka faɗi wanda aka turuwa, ka faɗi wanda ya yi aiken. Ba yana fara ishara da ana buɗewa da baɗin. Sinun ɗin tana ishara yana ƙarewa da sinu. Mimun ɗin ta nema ishara abin da ya fara da sinun ya ƙare da si, ya ƙare, ya fara da ba'un ya ƙare da sinun, wanda aka aiko shine mimun, shine wa Annabi Muhammadu. Sai Allahu, to abin da ya fara da ba ya ƙare da sinun aka aiko mimun, wanda ya aiken shine wa? Shine Allah. Kana cewa bismillah ka gama. Shi yasa sabon manzo Allah ƙari'an cikin su, makaranta alƙur'anin cikin su, darajar su ta isa. Su da kansu sahabbai in sun kalli makarancin alƙur'ani wani girma suke bashi na musamman. Kamar Sayyidina Umar ne, Allah ya kare yadda gare shi. Ai manzo Allah yayi tarawi, yayi rana ta ɗaya fito da ake da azumi, ya tarawi, ya sake fitowa.
Ya sake ko na biyu ko na uku, manzo Allah bai fito ba. Ice tsoro nake ji ka a farlanta muku. Amma Sayyidina Umar shine ya sharɗanta ta, ya zo ya yi ta. Da ya shigo masallaci ya tarar da sahabbai kowa yana na filfilinsa, sai ya ce ba zan haɗa ku a kan mutum ɗaya jagorance ku ba. Suka ce waye? Sai ya ce Ubayyu. Saboda shi Ubayyu yana cikin makaranta Alƙur'ani. Sai na Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi, an ce me zaka ce akan Ubayyu? Ya ce ni ban ga wani wanda ya haddace nasihi da mansuhi kamar Ubayyu ba. Da nasihi da mansuhi Alƙur'ani kowanne akan Ubayyu yake. Shine sahabin da manzon Allah ya ce masa karanta min Alƙur'ani, sai ya ce ya Rasulullah, zan karanta ma Alƙur'ani, kai fa aka saukarwa. Sai manzon Allah ya ce Ubayyu, Allah ne ya ce ka karanta min. Sai Ubayyu ya juya ya ce ya Rasulullahi, Allah ya turo Jibrilu aka ce a faɗi sunan Ubayyu? Yace Jibrilu da ya zo cewa ya Ubayyu. Sai fashe da kuka na jin daɗi cewar yau an ce gashi Allah ya ce Ubayyu. Ka san wannan cika girma ce. Dan yau ko wani babban gari ne, wani shugaba a gari, daga kan sarki, gwamna, shugaban ƙasa, ya yi aike ya ce ku je ku samu wani. Kila a masallacin za a ce a'a, cewa yi a samu ko wane ya ambata. In aka ce wane ya faɗa, to kai da kanka sai ka ji daɗi a ranka. To ina kuma ga Rabbul Izzati? Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai suke da wannan daraja. Wata rana manzo Allah ya fito, yana ɗakin sai da Aisha da daddare ya fito, sai ɗan yi jinkiri bai dawo ba. Yana komawa sai da Aisha ta ce ya Rasulullahi, sai na ga ka daɗe baka dawo ba. Sai ya ce shiru ne a masallaci na ji karatun Alƙur'ani yana tashi, ana rera shi, kamar yadda manzo Allah ya ce laisa minna man lam yataganna bil Qur'an. Manzo Allah ya ce wanda duk zai karanta Alƙur'ani baya rera murya, ya ce to baya tare da mu. Yace to sai na ji karatun, sai na tsaya ina ji. Da gari ya waye sai aka gaya wannan sahabin, wasu sun ce Ubayyu ne. Sai ya ce wallahi ya Rasulullahi, da na san kana jin Qur'anin nan a lokacin, wallahi Rasulullahi da na rangada shi fiye da yadda kake zato ma. Da sai na sa shi yayi zaki yayi daɗi, domin a ce annabi ya tsaya ya ji karatu na. Ai Rasulullahi, da sai ne maka fiye da haka da wajen daɗi. Alƙur'ani yana da sura 114. A sura 114 nan, duk abin da ka kiyaye alherinsa ya isa. Wata rana wani ya zo gurin manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi, ni fa Alƙur'ani abin da na iya haddacewa shine daga alamtara kaifa ne zuwa ƙasa. Manzo Allah ya ce ka haddace su duka? Ya ce na haddace. Ya ce to je ka, da alherin duniya da lahira ka same shi. Wanda ya haddace daga alamtara kaifa zuwa ƙasa ya samu alherin duniya da lahira, to sai ka ce ina kuma wanda ya haddace 60 ɗin gaba ɗaya? Kaga baka da kalmar da zaka faɗa a kai. Shi yasa wata rana Abdullahi dan Mas'ud in ya kalli sahabbai sai ya ce musu ni ne mutum ɗaya da na zauna gaban manzon Allah yana biyawa ina biyawa, sai da annabi ya biya mun sura 70. Sura 70 ice manzon Allah ya biya mun ni da shi. Wallahi na farko abin mu taya ku murna ne ƙwarai da gaske an karanta Suratul Baqara. Sura ce wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni a dinga karanta ta a gida. Har manzo Allah yana cewa a hadisin Tsabari, yana cewa duk gidan da ake karanta Suratul Baqara shedan baya zama a gidan, baya zama. Shi yasa a wannan yanayin da ake ciki na yanayin kuncin rayuwa ko zirga-zirgar shedanu, to ko ba za ka iya karanta ba, in dare za a kwanta bacci, sa Suratul Baqara te ta yi a gidanka kawai. To wannan alherin da manzo Allah ya ce za a samu na karatun Suratul Baqara, to in mutum ya zai same shi. So da haka muna taya ku murna ƙwarai da gaske na wannan baiwa da Allah ya a gare ku na karanta Suratul Baqara. Muna roƙo Allah ya sa ta zama karɓaɓɓiya a tare da mu baki ɗaya. Ko muna roƙo alkhairin da yake cikinta duka Allah ya haɗa mu da shi. Sannan shi kuma wannan wata da za mu shiga, shi ma wata ne da ya kamata mu dage. Mu sani, Allah yana gaya mana, kowane ɗan adam ya aiki, to ana ba shi lada daga 1 zuwa 10, daga 10 zuwa 700. Amma manzo Allah ya ce, Allah ya ce banda azumi, Yace as-sawmu li wa ana ajzu bihi. Yace azumi nawa ne, ni kuma ni nake ba da ladan azumi. To kai ka san Allah ya ce kayana ne, in kai ni zan biya ka. To ai baka da hankalin ma da zai auno adadin ladan da za a bayar. Domin duk ibada ana sanin ladanta. In kai kaza za a baka lada kaza, in kai kaza za a baka. Amma azumi Allah ya ce nawa ne kuma ni zan biya. To kaga ko tun da ya ce shi zai biya, kai ka san girman abin ya isa. Shi yasa duk ibada da kaga ɗan adam yayi, to ana samun bawa tsakaninsa da ibadar. In kai sallah akwai wanda zai iya ganin ka ne, in kai zakka za a gani, in kai hajji za a gani, in kai kaza, amma banda azumi. Shi yasa manzo Allah yake cewa azumi amana ne tsakanin bawa da Ubangiji. Tsakanin bawa da Ubangiji amana ne. So da haka wajibi ne mu sani mun shigo wata mai albarka, wata mai alkhairi, watan da ya kamata mu dage mu ci gaba da karatun Alkur'ani ta kowane ɓangare don mu samu dukkanin alkhairi da albarkar da ake samu. Wata ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata ne da farkonsa gafarar Allah ne, tsakiyarsa rahamar Allah ne, ƙarshensa kuma ‘yantarwa ne gaburan wutar jahannama. To muna roƙo Allah ka ‘yantar da mu gaburan wutar jahannama saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, da alkhairin da kake bayarwa a cikin wannan wata, Allah ka ba mu shi. Allah, dukkanin abin ƙi Allah ka tsare mu. Allah, ƙofofin aljannar da kake buɗewa a cikin watan Ramadana, Allah ka sanya mu a cikin wanda suke da rabo a cikinta. Allah ka sanya mu cikin wanda za su amfana da ita saboda girman Alƙur'ani, saboda matsayin Alƙur'ani, saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗaliban wannan makaranta Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka. Malaman wannan makaranta Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Inda duk suka zo wannan guri, dukkaninmu da buƙatunmu Allah ya biya mana su. Damuwoyin da suke tare da mu dukkaninsu Allah ya yi mana su saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.